Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 7. Ƙwarya ce cike da ruwa ta tsumbula hannunta, sai gashi ta fito da wani ɗaurin magani. Na farko hayaƙin da za ta yi ma inna da ɗan inna ne, sai na biyun na Bintu. Tunda ta bauro wurin bokanya, gaban take faɗuwa ta rasa dalili. Dakewa ta yi tare da ƙarfafa zuciyarta akan za ta iya. Ita da ta yi abin da ya wuce haka, bare kuma wannan. Ba ita ta dawo gidan ba sai bayan la'asar, sai dai abin da ke bata mamaki, har yanzu dama da hagu hannun Bintu na cikin bakinta tana tsotsa. Cikin dabara ta ɗauko maganin tare da zuba wa Bintu cikin madarar da inna ta haɗa ta ajiye a gefe tare da shigewa ɗaki. Cikin rashin sa'a, Hassan da ya gamo wasansa shigowarsa gidan kenan ya ƙyalla ido ya ga madarar Bintu. Munafuka, duk da rarrafe take yi, amma a bata abinci a bata madara. Yau sai dai ki sha uwarki, amma ba dai madarar nan ba. Ya karasa maganar tare da cire kan fidar ya kafa ta a baki, sai da ya shanye ta tas kafin ya mayar da fidar inda ya ɗauke ta. Murja da ta jiyo motsin mutum leƙowa ta yi, ganin Hassan tsaye yana lasar baki ya saka gaban ta yankewa ya faɗi. Lafiya kuwa? Me ka ci kake lasar baki? Madarar Binti ce na shanye. Tamkar rugugun aradu haka ta ji saukar maganar Hassan. Riko shi da za ta yi ji ta yi ya kwala ihu tare da dafe cikinsa. Kukan da ta fara tana kururuwan kiran inna, a tare suka fito daga cikin ɗakin ita da Husaina da ke riƙe da Bintu. Lokacin da ta ƙaraso, Hassan ya baje a ƙasa yana shure-shure. Ga wani irin farin kumfa mai kauri yana fita bakinsa. Murja da ke faman kurma ihu tana kiran sunansa, sai gani suka yi ta sulale ƙasa, babu alamun numfashi a tare da ita. A rikice in nake kwalawa ɗan inna kira ya zo ya ga abin da ke faruwa. Zuwansa shi ma ɗin a rikice yake ganin ɗa namiji tilo da ya mallaka yana neman rasa shi. Kumfar da ke fita a bakinsa tamkar ƙara ta ake. Cikin mawuyacin hali ya cicciɓi yaron ya nufi asibitin gari. Murja da ke yashi a sume ruwa suka yayyafa mata, sai dai tana tashi ta hau ihu tana kiran sunan ɗanta. Da ƙyar mutanen da suka cika gidan suka haurar rashinta suna ba ta baki akan ta ya haƙuri zai tashi. Wannan maganin ba shi da makari, kin amince a baki? Maganar bokanya ta dawo mata sabuwa dal, tamkar a lokacin take mata ita. Wani sabon kuka ne ya ƙwace mata, ya za a yi mata haka? Ita da ta aje madarar a Bintu, me yasa Hassan zai sha? Ta tambayi kanta cikin zuciya. Husaina kuka take riƙe da Bintu da ke ta faman babbaka dariya. A yanzu ta fito da hannunta ɗaya daga cikin baki, ya rage saura ɗaya. Mutane kuwa kowa ƙarshen jinin jikinsa ya yi don tuni tsoron yarinyar ɗarsa a rayukansu. Yarinya ƙarama ta ringa irin wannan dariyar. Ai kai ka san da walakin gora a miya. Gidan suka kulle suka nufa asibitin. Tun bayan zuwansu ɗan inna kaɗai suka gani yana ta kai komo. Hassan kuwa yana ciki. Binciken farko suka sanar da su ba su ga komai ba, amma ga dukkan alamu wani abu mai ɗauke da guba ya sha, domin yawun da yake zubarwa ya yi yawa. Sannan ya samu gagarumar matsala, daga yau ya nakasa ko zama ba zai ƙara yi ba. Ba Murja kaɗai ba, hatta inna sai da ta girgiza da jin abin da suka faɗa. Kasancewar an saka mai drip kafin sankara, Murja ta sulale ta bar asibitin, kai tsaye wurin bokanya ta nufa. Wata irin tsawa da bokanya ta daka mata, hakan ya ƙara tabbatar mata da babu sa'a ko alama. Babu makari na faɗa miki ko ban faɗa ba? Ta jefa mata tambayar a fusace. Murjana kyar mata amsa da kin faɗa mini. To maza maza ki ɓace mini da gani tun kafin in saɓa miki. Biki taɓa saka ni aikin da ya kusa saka ni rasa rayuwata ba sai wannan. Dama kin san yarinyar nan haka take, kika saka ni aiki a kanta. Na rantse miki, na rantse miki da tsafinki mutunci. Bokanya ki taimaki rayuwata, shi kaɗai ne ɗana namiji. In na rasa shi wani hali zan shiga? Tsawar da ta ƙara daka mata ce ta saka ta haɗiye sauran maganar da ke a bakinta, miƙewa tsaye ta yi a matuƙar firgici. Ba don sanar da ke tsakanina da ke ba, da sai na ɗauki mummunan mataki a kanki yanzu ba sai an jima ba. Jin kalaman da bokanya ta yi, A gigice Murja ta baro wurin tana ta kuka tamkar zarariya mahaukaciya. Can asibiti kuwa sun rasa ina Murja tai tun bayan farkawar Hassan, daga baki ɗaya siffarsa ta canza. Kansa ya kalli gefe, ga wani irin yawu da ke fita bakinsa, magana kuwa in ka yi sai dai ya bi ka da ido. Shigowar Murja ya saka ɗan inna tambayar ta ina ta je, kallonsa da ta yi da jajayen idanunta ya saka shi rufe baki tare da jin wani irin tsoron ta ya lulluɓe shi. Bayan da likitocin bisi da inna ba akan su rage wasu su tafi gida su kwanta tunda sai gobe da safe za a sallame su. Amman fur ta kafe kai ita fa babu inda za ta tafi. Dole suka ƙyale ta, ga ta ga Murja ga kuma Bintu da Husaina. Ita dai inna ita ta san me ya hana ta komawa gida. Haka kawai su tafi gida ita da Bintu kafin gari ya waye an kuma gana mata wata azabar. Ta karasa maganar a cikin zuciyarta. Ita kuwa tun bayan da ta maido Bintu ta rasa sukuni. Wani ɓangare na zuciyarta na saka mata anya ta yi mashuhu da adalci, ji take tamkar bata kyauta mata ba. Sauran kuɗin da suka rage mata ne ta siyo ice mai yawa tana siyarwa. Cikin ikon Allah kasuwa ta buɗe domin sosai ake siyan icen kasancewar babu mai siyarwa da shi a kusa. Da kuɗin take samu ta ci abincinta ta rufa makanta asiri. Sai dai ribar take samu tana nan tana tarawa, in suka taru za ta yi ma Bintu siyayya ta je ganinta. Inna Zulai wasu irin kuɗi ne suka zauna mata lokaci ɗaya. Gani zula da ƙuraje suka ɓata fuska tun bayan madarar da ta shafa. Asibiti kuwa dare ya yi, wata nos ce ke ta masifa, ya zaya a ce su duka za su kwana. Ga kuma ƙaramar jaririya wadda sanyin wurin kansa zai iya sakar mata wata rashin lafiyar. Kunnen uwar shegu inna ta yi don ko dukanta za a yi ba ta ga abin da zai sa ta koma ta kwana ita ɗaya ba. A haka suka kwana takure, wayewar gari aka sallame su. Tunda suka dawo gida Bintu ke bacci domin ita dama ba ta bacci da daddare sai dai in gari ya waye ta sha baccinta. Wani abu shi yake ƙara tayar mada inna hankali. Lamarin Hassan kuwa kullum ƙara gaba yake yi, komai sai an yi masa. Wannan azaba da Murja ke sha wurin Hassan ita ta ƙara mata tsanar Bintu tare da shan mugun alwashi sai ta ga bayanta ko za ta yi yawo tsirara. Kwanci tashi asarar mai kwana, Bintu ta shiga shekara 1 da wata 7 a duniya. Ta yi wayo sosai, gashinta ya ƙara wani irin tsawo mai ban mamaki tamkar ba na ƙaramar yarinya ba. Husaina kuwa ta shiga firamare wani lokacin in na ce zaune tana tsintar wake, Bintu ta lallaɓa ta fita ba tare da ta lura ba. Amira ce ta lallaɓo, ganin Bintu da ɗiyar roba ya sa ta dinga murna. Bintu, wa ya siya miki? Duk da maganar ta ba sosai take fita ba, amma ana ɗan ganewa domin tsakanin Bintu da Amira ɗiyar maman Amira aminiyar Shuhuda ce. Yanzu aka kawo mini ita. Faɗa min waye baki ita, ni ma in je ya bani. Nuni Bintu ta yi gefen wani bango, sai da Amira ta kalli wurin ya fi a ƙirga, ita dai bata ga kowa ba. Ai babu kowa a wurin, cewar Amira. A'a, ki sake kallon wurin dai. Ga ta can tana ɗaga mini hannu. Ita dai Amira iyakar baza idanu ta yi, amma bango kaɗai ta hango a wurin. Ita kanta da ke yarinya ganin ɗiyar robar sai da ta tsorata. Wasu irin kwalakwalan idanu ne da ita, ga wani gashi mai tsayi an ɗaure ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya kuma an sake shi ya zubo ta gefen idanunta. Bakin ta jajir tamkar an shafa mata wani abu mai mugun ja. Ita dai kasa amsar ɗiyar tai, amma duk da haka wasansu suka ci gaba da yi. Hango Husaina da Bintu ta yi ne ya saka ta miƙewa da gudu ta rungume ta. Idan ta ne ya sauka kan ɗiyar robar da ke hannun Bintu. Sai dai ita ma tambayar waye ba ta tai, bango ta nuna mata. Ba daga kowa ba, don haka gida suka shige da Bintu. Iya dai ta kasa nutsuwa da wannan bebin robar domin ko kallon ta kai sai ka ga tamkar tana kyafta maka ido. Ni yanzu ka yi magana cibi ya zama ƙari. Bintu, me kike da wannan aljanar halittar? Inna tunanta luwa-luwa, ruwa-ruwa, aiko ta ci ruwa-ruwa. Wannan idanuwa tamkar wadda aka shaƙe wa ido ta zo gabar mutuwa, ko da yake ni Binta babu ruwana, Allah ya barki da ruwa-ruwa, mu kuma Allah ya mana tsari da ita. Mu kan muna cikin matsanancin tashin hankali a gidan nan. Masifu guda biyu, Hassan da Bintu, shi wancan yanzu ya fita daga cikin mutane. Mutum zai dinga murgina a cikin gidan nan.
Duk kafar wanda ya ci karo da ita in ya riƙe da cizo tamkar zai cinye fatar wurin. Ya fa ishe ki inna. A gaban idona kike aibata min ɗa, duk waccan ce sanadiyar komawar shaka. Ta ƙarasa maganar tare da nuna Bintu. Mama, don Allah ki daina, Bintu ba kanwar mu ce. A sharɗin da Murja ta kwasa mata ce ta tilasta mata yin shiru. In banda kina sakarya wadda bata san inda ke mata ciwo ba, da ke wata ce ko kallon inda yarinya nan take zaki ne? Allah bai barin wani don wani ya ji daɗi. Da a ce Hassan ne ke da lafiya, da na san ba haka ba, domin shi halin mu ɗaya baya kaucewa umarni na ko alama. Shiru Husaina tai, inda sabo ya ci a ce ta saba da jin irin tsinar da mahaifiyar take nuna Bintu tun suna yara. Bayan ta ci abinci, ɗakin inna saka shige suna wasa ita da Bintu kamar yadda suka saba. Shigowar Amira ya saka su suka ci gaba da yin wasan da ita. Ruwan da aka fara ne ya saka Amira komawa gida. Bayan an ɗauke ruwa, gari ya yi sanyi, ƙasa ta yi taushi, waiza ta canza, gari ga duhu, rana bata fito ba. Duk inda ka kalla ciyayi sun yi luf sun yi kore shar, iska na kaɗawa a hankali. Sulalewa suka yi kai tsaye hanyar rafi suka nufa kallon ruwa. Duk da sun tarar da mutane, haka Husaina ta ringa ratsa mutane riƙe da hannun Bintu sai da ya zamo su ne gaba-gaba. Kallon ruwa suke cike da farin ciki, musamman Bintu da ke riƙe da ruwa-ruwa. Ba zato ba tsammani Husaina da Bintu suka faɗa tare. Da sauri Husaina ta tayar da Bintu tana kakaɓe mata jiki. Mudi ne ɗan gidan Sarkin Fawa, sa'an Husaina, tsaye cike da mugunta yana rarraba ido. Amma Mudi, me muka yi maka? Duba ka ga yadda ka saka goshina ya kurje. An banka ɗaya kun. Ai muddin zan rinka ganin ki da wannan mayyar da ta cinye uwarta wurin haihuwa, ba zan bar ku ba. Kai wa ya ce maka ita ta cinye mamanta? Ta watsa masa tambayar. Ina ta ce ta ce min ita ta cinye mamanta. To ba haka ba ne, malaminmu ya ce Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Kenan ina ta ƙarya take. Ke wacce aljanar ce a hannunki? Ya ƙarasa maganar tare da ƙwace ɗiyar robar da ke hannun Bintu. Maimakon ta kuka, sai gani Husaina ta yi ta saka hannu dama da hagu a cikin baki ta hau tsotsa. Duk da ƙananan shekarun Husaina, tun tana ƙarama ta gane inda ta saka hannuwa biyu a baki wani mugun abu na gab da faruwa. Ba na son tashin hankali Mudi, don Allah ka ba ta ɗiyarta. Ba zan bayar ba, jira ma ki gani. Da gudunsa ya ɗaga ɗiyar bebin ya wurga ta cikin rafi, sai dai tana dira cikin ruwan, shi ma tamkar wanda aka bankaɗa sai gani aka yi yana taga-taga. Sulɓi ya kwashe shi ya afka cikin rafi. Nan fa hankalin mutane ya tashi, lokaci ɗaya aka fara kururuwar wanda zai kawo musu ɗauki. Husaina da ke tsaye a wurin tsabar firgita ta kama Bintu da ke wata iriyar dariya ta riƙe. Kafin ka ce me labari ya bazu, ɗan gidan Sarkin Fawa ya faɗa ruwa. Sakin rafi aka kira, sai dai tun da ya shiga ruwa har yanzu shiru. Mahaifiyar Mudi kuka take iyakar ƙarfinta domin Mudi shine auta. Wata mata da akan idanta komai ya faru ta fara magana. Ku binciki jikar inna, domin na ga sun samu saɓani da ita har ta kai ga Mudi ya fusge ɗiyar robar ta ya jefa ruwa. Da faɗawar ɗiyar robar cikin ruwa da faɗawarsa 'yan sakanni ne a tsakani. Ta karasa maganar tare da kallon Husaina da ke faman kuka. Wallahi in ɗana ya mutu ke ma sai na kashe ki. Cewar mahaifiyar Mudi tana tunkarar Husaina za ta fisgo Bintu. Da sauri jama'ar da ke wurin suka rirriƙe ta ana ba ta baki. An ɗauki dogon lokaci kafin Sarkin Rafi ya fito da gawar Mudi, nan fa wurin ya ƙara rikicewa tamkar ana yaƙi. Shikenan shi ma ta kashe shi kamar yadda uwarta ta kashe Tala. Sun cinye min Mudi. Mahaifiyar Mudi ta ƙarasa maganar tana titiga shi. Cin abin da ta faɗa ya saka Sarkin Rafi kallon Bintu, tabbas ya hango kamanninsu da shuhuda. Ganin ana shirin ɗaukar matakin da shi ya san ba alkhairi ba ne zai biyo baya, ya saka shi saurin dakatar da mahaifin Mudi. Mudi dai ya mutu kuma ba zai taɓa dawowa ba. Kada zafin mutuwa da zafin zuciya ya saka ku taɓa yarinyar can. Domin yin hakan, Allah ne masanin rayuka nawa ne za su salwanta su take Mudi baya. Me kake nufi? A kashe min ɗa sannan ka ce a yi haƙuri? Da ɗanka ne za ka faɗi haka? Ka bar ni in kashe wannan annobar da ta fara yi ma mutanen ƙauyen nan ɗauki ɗaiɗai. Ta ƙarasa maganar a zafafe.
Nan fa mutane kowa ya ba da goyon bayan a bar su su kashe Bintu. Kai can ku, yanzu ashe za ku iya kashe ƙaramar jaririyar da bata san komai a wannan duniyar ke nufi ba? Za ku iya ɗaukar hakkin da za a yi shari'a da ku a gaban Ubangiji? Shin kuna da wata hujja ce wacce ita ce ta yi wannan kisa? Za ta iya yiwuwa tsautsayi ne ya faɗa wannan yaro. Ba zan taɓa bari ku taɓa marainiyar nan ba. Da hannuna zan ɗauke ta in mayar da ita gida. Sanin halin Sarkin Rafi ya saka ba wanda ya masa gardama. Amma Sarkin Fawa alkawari ya yi sai ya iske ɗanyen na har gida ya masa wulaƙanci na ƙin ƙari. Sarkin Rafi kuwa har ƙofar gida ya aje su na sai dai ya tabbatar sun shiga sannan ya bar ƙofar gida. Domin tun ranar da Tala ta faɗa rijiya shi ya san me ya ji kuma ya gani a idanunsa. Shi ya sa yake guje ma mutanen garin nan tsokano faɗan da babu wanda zai sha kafa garin. Suna saka kafafuwansu cikin sauran gidan, Bintu ta fara wani irin kuka, shi dai ba hawaye ne ke fita ba, amma yi take tana kiran ruwa-ruwa. Inna, ruwa-ruwa ta faɗa ruwa. A guje inna ta fito, zani na neman ɓallewa. Ta faɗa ruwa fa kika ce? Kai alhamdulillahi, ai godiya za mu yi wa Allah tunda Allah ya mayar da ita cikin danginta. Kai kun ga rawar ruwa-ruwa ta faɗa ruwa. Iya ta karasa maganar tana taka rawa. Ita dai Bintu ɗakin iya ta shige tana faman wannan kuka. Iya ce ta kula Husaina duk a rikice take. Ke lafiya kike kuka ko duk kewar ruwa-ruwan ne ke ma kike yi? A'a iya, Mudi ne ɗan gidan Sarkin Fawa ya ja mu da faɗa har ya tunkare ni na faɗi, shi ne ya ƙwace ɗiyar robar Bintu ya jefa ruwa, shi ma sai gashi ya faɗa ruwa ya mutu. Rufe bakinta ya yi daidai da yin zaman yan borin da iya ta. Inna lillahi wa inna. Shigowar ɗan inna a rikice ce ta saka ta kasa ƙarasawa. Inna, mun shiga uku, ga Sarkin Fawa nan ya ce dole a fito mai da Bintu ko kuma ya je birni ya ɗauko mana hukuma, ba zai tsaya ɗaukar na wannan ƙauyen ba. Ɗan inna, cewa za ka yi shuhuda ta mutu ta bar mu da alaƙaƙai. Ni inna ba ma wannan ba, ina Bintun take? Motsin da suka ji ne ya saka su kallon ƙofar ɗakin. Bintu ce riƙe da ɗiyar roba wato ruwa-ruwa tana ɗigar da ruwa a jikinta. A gigice inna ta daka tsalle ta koma bayan ɗan inna tana rabka salati. Inna, dubi an maido min da luwa-luwa ta. Bintu ta faɗa cike da murna. Ba inna kaɗai ba, hatta Murja da akan idanta komai ya faru sai da ta ji cikinta ya kaɗa. Kaga abin da nake faɗa ma ko, wallahi yarinyar nan aljana ce. Mudi fa aka ce ya jefa mata ɗiyar nan cikin ruwa, shi yasa shi ma ya mutu. Yanzu daga shigar ta ɗaki sai a ganta ta fito da ɗiya. Ɗan inna kuwa cikin ƙarfin gwiwa ya kamo hannun Bintu, ko ba komai in ya kai ma Sarkin Fawa ita, in ma kashe ta yi kamar yadda ya ce ta kashe masa ɗa, shi ma zai huta ne da masifin da take janyo masa, don shi har ga Allah bai taɓa jin ɗigon santa cikin ransa ba, shi ya sa ma yake tunanin anya ko ɗiyarsa ce. Da wannan tunanin ya ƙarasa ƙofar gidan da ke cike da 'yan kallo, miƙa mishi ita ya koma gefe. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.